Masu kallon mu, barka da warhaka. Kwanan baya, ƙungiyar haɗin gwiwar kamfanonin wutar lantarki ta ƙasar Sin, wato CEC, ta fidda bayanin cewa a shekarar 2025, yawan wutar lantarki daga samar da wasu sabbin hanyoyi ya kai kaso 97.1 bisa ɗari cikin jimillar ƙaruwar samar da lantarki ta ƙasar Sin. Sabbin makamashi sun taka rawar gani a ƙasar Sin a fannin samar da wutar lantarki.
Ƙungiyar CEC ta ce an ci gaba da ƙara jarin da aka zuba kan gina tsarin samar da wutar lantarki a duk faɗin ƙasar. Lamarin da ya sa aka kyautata aikin rarraba wutar lantarki a tsakanin yankuna da larduna daban-daban. A nan gaba kuma, ƙungiyar ta yi hasashen cewa a shekarar 2026 da muke ciki, a karo na farko, adadin wutar lantarki da za a samu ta hanyar amfani da hasken rana zai zarce yawan wutar lantarki da za a samu sakamakon ƙona kwal. Kana, ya zuwa ƙarshen shekarar 2026, yawan wutar lantarki da tashoshin samar da wutar lantarki daga iska da hasken rana zai kai kusan rabin wutar lantarki da za a samar baki ɗaya.